Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli cikakkun labaran dare, farko ga muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce har yanzu harkar tsaro ya fi baiwa fifiko a sha'anin gudanar da mulkinsa. Tsohon ministan sufuri a Najeriya Rotimi Amaechi ya ce duk wanda ya zama ɗan takarar cikin jam'iyyar APC za su mara masa baya. Majalisar Dattawa ta sanar da ficewar wasu daga majalisar, wato da wasu 'yan majalisa huɗu daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Al'ummar jihar Zamfara sun koka kan yawaitar kashe-kashen mutane da ake samu a yankunan, inda suka buƙaci ɗaukin gaggawa. Jami'an soji a jihar Borno sun hallaka babban kwamandan Boko Haram da wasu 'yan Boko Haram da dama. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu don kallon cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe. A yau muna Laraba 28 ga watan Almuharram. A yau muna Laraba 28 ga watan Almuharram na shekarar 1947 wanda A yau muna Laraba 28 ga watan Almuharram na shekarar 1947. A yau muna Laraba 28 ga watan Almuharram na shekarar 1447, wanda ya daidai ga 23 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka kalla, sai ku gyara zama don kallon cikakkun su tare da ni Ummu Salma Murtala Muhammad. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce har yanzu batun tsaro shi ya fi baiwa fifiko a harkokin gudanar da mulkinsa. Ya ce yaƙi da 'yan bindiga da 'yan ta'adda shi ne abin da gwamnatinsa ta fi sanyawa a gaba. Tinubun wanda mai bashi shawara kan harkokin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu ya wakilta a wani taron ƙaddamar da cigaban wato a wani taron ƙaddamar da gidajen rukuni na uku da ake ginawa da ake wato da ake gina Malam Nuhu Ribadu ya wakilta, wanda taron na ƙaddamar da gidajen rukuni na uku da ake ginawa waɗanda harin 'yan Boko Haram ya shafa a Kaduna. Ya ce Najeriya na wato ya ce Najeriya na da hannu wato ya ce Najeriya na da hannu na Ya ce Najeriya na hannu na gari kuma za ta tabbatar an ci gaba da bin doka da oda tare da dawo da zaman lafiya. Gidajen da aka gina haɗin gwiwa ne da gidauniyar Qatar Charity Organization da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya don ganin an samarwa da waɗanda hare-haren ya shafa. Shugaba Tinubu ya bayyana gwamnatin jihar Kaduna Uba Sani da ofishin mai ba da shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu da kuma babban hafsan tsaron ƙasar da suka hidimta wajen dawo da zaman lafiyar. Dangane da batun ci gaba da aka samu, ya ce buɗe kasuwar Birnin Gwari da kuma komawar 'yan gudun hijira matsugunansu da ma komawar manoma zuwa ga gonakinsu alama ce ta samun nasara da ake a ɓangaren. Tsohon ministan sufuri a Najeriya Rotimi Amaechi ya ce jiga-jigan jam'iyyar ADC za su mara baya ga dukkan wanda ya zama gwarzo don tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar zaɓe mai zuwa. Amaechi, wanda tsohon gwamna ne a jihar Rivers, ya bayyana hakan yau a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Da yake ganawa da manema labarai, ya ce tsarin da suka ɗauka zai kasance na daban wajen nuna gaskiya da kuma gudanar da komai a fili. Ya ce lokacin da suka tsayar da ɗan takara, kowanne ne a cikinsu mai zama wato kowanne a cikinsu zai mara masa baya. Amaechi ya kuma ya koka kan yadda Najeriya ta faɗa halin yunwa da tsadar rayuwa. Sannan ya yi kira ga ɗaukacin 'yan jihar Rivers Da su yi rijista da sabuwar jam'iyyar tasu wato da su yi rijista da sabuwar jam'iyyar tasu don korar jam'iyyar APC daga mulkin zaɓe a shekarar 2027 da ke tafe. Manyan 'yan siyasa ne dai suka nuna sha'awar kan shiga wato suka nuna sha'awar shiga cikinta da nufin karɓar mulki daga hannun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓe na gaba. Al'ummar Fegin Mahi da ke yankin ruwa wato al'ummar Fegin Mahi da ke yankin Ruwan Bori a ƙaramar hukumar Gusau, babban birnin jihar Zamfara, sun nuna damuwa kan yadda ake ci gaba da wato kan yadda ake ci gaba da wato sun nuna damuwa kan yadda ake ci gaba da ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga. Mutanen da suka fito daga yankuna don yin zanga-zangar kira ga gwamnati na ganin ta ɗauki mataki kan kisa da garkuwa da satar da mutane da suke fuskanta a yankin, wato daga 'yan fashin daji. A cewar su, tun bayan da aka fara kai musu hare-haren, babu wani jami'an tsaro da ya kai yankin na Fegin Mahi, wanda hakan ya jefa mutanen cikin tsoro da firgici. A cewar su watannin da aka shafe na nuna halin ƙaruwar ayyukan 'yan ta'adda ba tare da an ɗauki mataki ba. Mutanen sun buƙaci mahukunta da su kai masu jami'an tsaro don ganin an daƙile ci gaba da ta'addancin da ake yi musu. Al'ummar sun kuma yi kira ga gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da jami'an tsaro don ganin sun ɗauki matakin gaggawa a kan lamarin. Aƙalla mutane 12 aka kama wato aƙalla mutane 12 aka kama da ake baiwa masu garkuwa bayanai a jihar Kogi da Kwara. Jami'an tsaro a jihohin Kogi da Kwara ne suka yi aikin haɗin gwiwa wanda ya kai ga kama waɗanda ake zargi. Kwamishinan yaɗa labarai da sanarwa a jihar Kogi, Kille Fanwo, ne ya bayyana hakan yau Laraba a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai. Ya ce an kama mutanen ne a samamen haɗin gwiwa daban-daban da jami'an da suka kai a yankunan Isnol Isen Okeleke da ke ƙaramar hukumar Igba ta Yamma a jihar Kogi, sai kuma yankin Patigi Lifagi Bugba a jihar Kwara. Yayin samamen an yi musayar wuta da wasu 'yan bindiga wanda ya sa suka gudu suka bar baburansu da mutanen da suka yi garkuwa da su. Sannan ya bawa ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da jami'ansa da kuma gwamnatin jihar Kwara da ta bayar da haɗin kai ga kai ga nasara. A cewarsa babu wata mafaka ba ta ya ce babu wata mafaka ga ɓata gari a jihar Kogi, domin za su ci gaba da aikin kakkaɓe su lungu da saƙo a jihar. Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa kuna kallon labaran ne daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya kallon mu a duk kafofi na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram da kuma X. Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙonnin talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da Man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10, sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
Barkanmu da dawowa. Majalisar Dattawa a Najeriya ta sanar da sauya sheƙar wasu 'yan jam'iyyar PDP su huɗu da za su koma cikin jam'iyyar APC. Shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio ne ya bayyana hakan a wata wasiƙa da ya karanta yayin zaman majalisar. Daga cikin dalilan da ya sa suka sauya sheƙar wanda suka sanar a zaman majalisar akwai rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar. 'Yan majalisar da za su sauya sheƙa akwai Sanata Akin Bassey da ke wakiltar Akwa Ibom ta Arewa maso gabas, sai Samson Egbo da ke wakiltar Akwa Ibom ta Kudu, sannan sai Prince Fadahunsi da ke wakiltar Osun ta Gabas, sai kuma Owalike Olubiya da ke wakiltar Osun ta Tsakiya. Sauya sheƙar ya sanya a yanzu jam'iyyar APC na da mambobi 70, yayin da PDP ke da mambobi 28, sai kuma Labour Party mai wakilai 5, sannan sai NPP mai wakilai guda, sannan sai SDP na da wakilai guda 2, sannan APGA da ke da wakili guda ɗaya. Gwamnan jihar Ebonyi Prince Nwifuru ne ya ce babu wata haɗakar 'yan siyasa da za ta iya hana Tinubu zarcewa wa'adi na biyu a Najeriya. Gwamnan na wannan kalaman ne yayin da ake musayar yawu akan zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Yayin da yake jawabi a wajen taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC shiyar kudu maso gabas wanda aka yi a babban ɗakin taro na Abakaliki, ya ce Allah ne ya zaɓi Tinubun, don haka babu wanda ya isa ya ja da shi. A cewarsa, wasu na fakewa da addini wajen yi wa shugaba adawa, sai dai Allah na duba zuciyar kowa. Gwamnan Nwifuru ya ce haɗakar 'yan siyasan da ke shirin dunƙulewa waje guda don tunanin karɓar mulkin ƙasar daga hannun Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai yi tasiri ba. Gwamnan ya buƙaci al'ummar yankin kudu maso gabashin ƙasar da su ci gaba da goyon bayan Shugaba Tinubu don ci gaba da amfanuwa da manufofinsa da tsarin gwamnatin tarayya. Hukumar kula da aikin 'yan sanda ta Najeriya ta yi wa 'yan sanda 4,741 ƙarin girma zuwa matsayi na gaba. Jami'an 'yan sandan 4,708 aka ƙarawa girma zuwa mataimakin sufritandan 'yan sanda na ɗaya, yayin da aka ƙara wasu 33 muƙami zuwa manyan jami'ai masu bincike. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Ikechukwu Ani ya sanya wa hannu, ya ce akwai wasu muƙaddashan sufritanda 38 da aka ƙara musu girma zuwa sufritandan 'yan sanda, sai kuma wasu 29 da za su wato da suke da muƙamin sufritanda da suka samu ƙarin girma zuwa manyan sufritandan 'yan sanda. Haka kuma akwai kwamishinonin 'yan sanda guda 12 da suka samu ƙarin matsayi zuwa mataimakan sufritandan 'yan sanda na ƙasa. Sannan akwai muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda wato sannan akwai kuma kwamishinan 'yan sanda da za su zama kwamishinan 'yan sanda.
Haka kuma akwai mataimakan kwamishinan 'yan sanda guda 28 da za su koma wato da za su zama muƙaddasan kwamishinan 'yan sandan. Matakin da aka ɗauka na yin wato matakin da aka ɗauka an yi ne bayan zama da hukumar da ta yi da masu ruwa da tsaki ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar IDG Hamisu Argungu mai ritaya. Ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar IDG DIG ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar DIG Hashim Argungu mai ritaya. Jami'an sojan Najeriya sun hallaka babban kwamandan Boko Haram mai suna Ibn Khalid tare da wasu mayaƙa da dama. Daga cikin waɗanda aka kashe har da mai ɗaukar musu hoto. Haka kuma sun ƙwato makamai da kayayyakin 'yan Boko Haram. A wata sanarwa da mai wato a wata sanarwa da mai taimaka da mai wato a wata sanarwa da mataimakin mai magana da yawun dakarun Operation Haɗin Kai, Kaftin Reuben Kobingiya ya sanya wa hannu a yau Laraba, ya ce jami'an su da aka ajiye a Monguno sun daƙile wani harin mayaƙan a wasu hare-hare da suka kai wa 'yan Boko Haram ɗin kuma a dajin wato da suka kai wa a wasu harare da suka kai wa 'yan Boko Haram ɗin kuma a dajin Sambisa zuwa Madagi da ƙaramar hukumar Kaga sun kashe 'yan Boko Haram aƙalla 17 da kuma ƙwato makamansu da babur da wato da baburansu. Sai kuma kwamandan Boko Haram Ibn Khalid da aka kashe yayin daƙile wani hari a Batti da ke ƙaramar hukumar Gwoza, wanda aka kashe wasu da dama ciki har da mai ɗaukar musu hoto. Kakakin ya ce sun ƙwato harsashai mai yawa, bindigu da sauran makamai daga wajen 'yan Boko Haram. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin waɗanda suka taimaka labaran ya kammala, Ibrahim Murtala wato Abubakar Murtala Ibrahim, sai Saudat